Idan ya haɗu da idi, duk da cewa matsala ce wanda malamai sun yi saɓani. A ina suka yi saɓani? Dan malaman sunna duk sun yi ittifaki, idan Juma'a da idi suka haɗu, wanda ya Juma'a idi, Juma'a ta faɗi a kansa, ta faɗi a kansa. Sai dai inda suka yi saɓani, shin za a yi azahar ko ba a yi azahar? Nan da suka yi saɓani. Su Bin Baz wanda sun tafi akan cewa za a yi azahar. Kuma akwai da yawa daga cikin magabata kamar su Ata. Ata kaga in yana zaune sahabbai ba sa ba da fatawa. Da an kawo fatawa suke ce ku tambaye wannan. Kun san Ata ba? Baƙin bawa ne ma, daga Ethiopia ne, irin magashi da muni. Shi kuma Allah ya jarrabe shi da cututtuka kala-kala. Gashi nan gefe ya shanye. Amma malam, kaga yadda ilimi ɗaukaka shi? Sahabbai farare masu asali. Yau kai da inda kai duk baƙaƙe da kana da wani miza a kaina. Amma ka duba sahabbai malam, 'yan asali ne malam, amma idan aka kawo fatawa sai su yi ishara zuwa ga Ata. An gane? Yana cikin manya-manyan malamai na zamanin sahabbai. Abdullahi bin Zubair, da idi da Juma'a da suka haɗu, da ya sallan idi bai huta ba. Ka san a zamanin da shugabanni su ne malamai, su ne shugabanni. Da ya zo yin idi bai huta ba sai la'asar. To, sahabbai da suka zo Juma'a sai suka yi sallah, kowa ya sallah shi kaɗai, Ata shi ma ya sallah shi kaɗai, ya fusata, dan me bai huto ba limami? Sai Ibn Abbas baya gari, ya je Ta'if. Ta'if wani gari ne wanda yake kilo 100 daga Makka. Yana zuwa aka ruga aka je gunsa, aka ce, kaga abin da yau Abdullahi bin Zubair ya aikata? Da ya yi Juma'a, da ya yi idi bai sake hutowa sai la'asar. Sai Abdullahi bin Abbas yana buɗe bakinsa ya ce, asaba Ibn Zubair sunna. Wannan hadisi bai wadace ka ba? Da kayi idi, mafi ingancin zantuka, ba a yin wata sallah sai la'asar. Dan Allah, abin da ya ɗauke maka Juma'a me azhar? Ha? Da zan yi azhar in yi Juma'a. Amma ba a ce bai halitta ka je, ya halitta ka je Juma'a, amma ba wajibi ne. Ba wajibi ne. An gane? Kuma Abdullahi bin Zubair aka tambaye shi, ya ce Umar a zamaninsa haka yi wa mutum. Da ya fito ya ba mu sallan idi a Juma'a bai sake fitowa sai la'asar. Kuma hadisan nan kana son duk suna nan. Ba sa nesa. Akwai littafan da zaka kasu na Ibn Abi Shayba da Musannaf na Abdul Razzaq malam. Ata da kansa ya ce da ina akan ra'ayin cewa za a yi azhar, amma da Abdullahi bin Abbas da ya sai wannan bayani ya ce na dawo akan rakiya. Da kansa ya wannan bayani. Dan haka a daga cikin aƙidar mu, idan Juma'a da Idi suka haɗu, ba sai mun yi niyya ba. Kai wace maka yi niyya? Wani zai ce wai na yi bulaguro ban yi niyya ba. Wace maka ana niyya? Ji da Allah, wani kuma abin da bai da asali a addini, wai ban yi niyya ba. To kenan ka bar ƙasar a gida, ba kai niyyar ɗauko shi ba. Ji jahilci ma. Babu wani niyya, ɗan uwa musulmi, da kayi abin da sun haɗu magana ya ƙara, shari'a ta ɗauke maka. Da kayi tafiya babu wani kayi niyya ba kai niyya ba, in ka zo sallah raka'a biyu za ka yi. Raka'a biyu za ka yi. Sai dai in ka bi 'yan garin dole ka cika ma. Amma kai sallah a gida kai kaɗai raka'a biyu za ka yi. Sai magariba za ka yi mi? Ba a yi ƙasar magariba. Ba a yi ƙasar magariba. Idan muna cikin bulaguro ma da muka yi sallar magariba, sai wani yake banta can yi sallah. Da muka je isha bai ta sallah tare da mu. Sai na ce, malam lahiya? Ya ce, ai ni na ga magariba ma kun cika, ya zan biyu? Duniya ce aka.